Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 17.
Yana ganin ta ya miƙe ya ce, "Wow, ƙawar matata, ashe kina nan kwana biyu." Ya ƙare maganar kamar ya san ta. Ita ma Ilham ɗin ji ta yi kamar ta san shi, ta ce, "Eh wallahi, ina tafe zan zo. Na zo jinyar ƙawata tun ran da ka kirawo ni na zo amma Dad ya hana ni, yanzu ma bayan baya nan na fito." Ya ce, "Hmm, ai dole ya hana ki don yana cikin 'yan baƙin ciki." Ya ƙare maganar da satan kallon Ummi. Ummi a ranta ta ce, "Ashe dai da gaske ne Barista bai haɗa baki akan a cutar da ni ba. Tun da gashi Ilham ta ce bai yadda ba ta zo ba." Haurawa suka yi part ɗin ya nuna wa Ilham ɗaki ta ajiye akwati, ya ce, "Biyo ni." Ta ce, "To." Ɗakinsu ya kai ta, nan fa ya tarar da Iman na bacci. Kulle ƙofa ya ce, "Please ki kula da ita, zan ɗan fita ba zan daɗe ba." Ta ce, "To yaya." Ya ce, "Kar ki sake ki bar ta ita kaɗai." Ta ce, "Ok." Ya yi murmushi ya ce, "To ki je ɗakinki, in na shirya zan kawo ta ɗakinki." Ilham ta ce, "To yaya." Toilet ya shiga ya yi wanka ya fito ɗaure da tawul, ya tsaya gaban madubi yana goge jiki shi da wani tawul ɗin. Ji ya yi an rungumo shi, juyawa ya yi ya ce, "Tsohuwa, ashe kin tashi." Kallon fuskar ta ya yi ya ga tana mutsutsuke ido, ya ce, "Ok, mu je ki yi wanka." Jan hannunta ya yi ya shigar da ita toilet, ya cire mata kaya domin ta yi wanka. Ya yi mata wanka suka fito. Shirya ta ya yi cikin doguwar riga da dogon hijabi har ƙasa ya sa mata, don yanzu haka yake yi, in ya gama shirya ta sai ya aza mata hijab a sama don ya lura da kallon da Ahmad ke mata. Yana gama shirya ta shi ma ya shirya cikin baƙin suit, riga cikin farar riga, ya yi wa gashin shi gyara tare da shafa mai man gashi mai daɗin ƙamshi, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Wayoyin shi ya ɗauka. Sule ne ya faɗo mai a rai, ya kirawo shi, yana ɗagawa ya ce, "Sule, kana lafiya?" Ya ce, "Ni ko me zai dame ni in an bani kuɗi, yanzu mai girki ma nake har bana so in koma garinmu don babu mai takura ni." Ɗan Iya ya ce, "To ka ji daɗinka, dama na samo wani aiki ne da za mu samu kuɗi mai yawa." Sule ya ce, "Riƙe kayanka, ni dai tuni na haƙura da zama miloniya domin garin nan bugu ake sha a hannun 'yan sanda, amma ina son in tambaye ka." Ya ce, "Ina ji." Sule ya ce, "Me yasa ba ka yi kuka ba da aka jibge ka? Ko dai kai ba ka ji zafi ba?" Lumshe ido Ɗan Iya ya yi ba tare da ya kashe wayar ba, ya yi shiru. Sule ya yanke wayar yana surutu ya ce, "Yanzu haka yana nan ya lumshe ido, wato bai son tambaya kenan, mutum sai shegen muskilanci." Ɗan Iya ko murmushi ya yi ya kama hannun Iman ya fita ya kai ta ɗaki. A ƙofar ɗakin Ilham ya tsaya yana sallama. Shiga ya ce, "Ga Iman ɗin nan, ki kula min da ita kafin na dawo, ga abinci domin ki ba ta." Ilham ta ce, "To zauna." Zaunar da Iman ya yi ya zauna shi ma. A hankula ya tashi zai kama hanya ya fita, da gudu ta bi shi tare da sakan mai kuka. Ya ce, "Ya salam." Lallashinta ya fara yi amma ta ƙi yarda, sai manne mai jiki take yi. Ganin ba za ta bar shi ya tafi ba ya kama bakinsu ya fara kiss ɗinta. Ilham ko zare ido ta yi domin kuwa ta ji kunya, ko kula ta bai ba. Ya ja Iman kan gado ya kwantar da ita, kallon ƙwayar idonta ya yi ya ce, "Ba zan daɗe ba, zan dawo." Kamar ta ji abin da ya ce sai ta yi murmushi. Ya tashi ya fita. Ilham ta ce, "Kai, akwai marasa kunya a duniya, a ce a gabana, hmm, Iman akwai gulma." Sai ta lafe, amma kwanaki har kiran shi ta yi da ƙanin bayanta don rainin hankali, yanzu tana wani manne mai. Ni ko ina samun chance sai na yi muku bidiyo, duk ranar da kika yi min wani rashin mutunci in nuna miki. A hankali yake sauka.
A kan bene. Ƙamshin shi ne ya mamaye falon. Ummi ne ta kalli inda ƙamshin ke fita ta gan shi, har zai fita ya ji ta yi dariya ta ce, "Mijin mahaukaciya, yau ina amaryar? Ko an fara gajiya da ita ne?" Dawowa ya ce, "Au gwamma ni mijin mahaukaciya ne, bana bin mata, ai kin ga na fi ki ke da kike bin ƙananan yara sa'an 'ya'yanki. Kin ga ni na auri daidai ni mahaukaciya domin ni ma mahaukacin ne. Ke fa da baki da aikin yi sai sa ido, ki shirya za ki ga aikin hauka. Yau kuma mahaukaciya ta samu mijin da ba zai taɓa gajiya da ita ba. Karuwar 'yarki ba za ta taɓa samun irina." Shiru Ummi ta yi, ya kalle ta ya ce, "Ya kika yi shiru, ba ki da bakin magana ne?" Ba tare da ta ƙara ko kalma ɗaya ba ta miƙe ta koma ɗakinta, shi kuma ya yi tafiyarsa. Misalin ƙarfe 10 Ɗan Iya ya isa Iman Investment. Security ya samo wani Barista Umar ya ba shi hannu ya ce, "An gama komai?" Ya ce, "Eh, an gama." Ya ce, "Ok, bani paper ɗin." Amsa ya yi ya fara karantawa, inda bai gane ba ya kira Dad ya tambaye. Dad ya ce, "Ka yi screenshot ka turo min." Ya ce, "To." A hoton paper ɗin ya ɗauka ya turo mai. Dad ya ce, "Komai ya yi daidai, yanzu Iman Investment ya zama naka." Ya ce, "Thank you, zan kirawo ka anjima." Tare Barista Umar ya ce, "Wannan shi ne sabon CEO na Iman Investment, sunan shi Muslim Muhammad Mahmud. So ku ba shi haɗin kai, duk wanda ya kawo mai rainin hankali zai kore shi." Ya ce, "To, insha Allahu za mu ba shi haɗin kai." Ofis aka nuna mai, Ɗan Iya ya shiga, a bakin windo ya tsaya yana kallon waje. Akanta ya shigo ya ce, "Sir, gani an ce kana nema na." Ya ce, "Eh, na samu labarin kuɗi na ta ɓacewa kuma akwai an rasa ina yake zuwa." "To meye amfanin ka tunda dai ba a san inda yake tafiya ba?" Jikin akanta ne ya fara rawa, cikin inda-inda ya ce, "Wallahi babu kowane akanta wallahi." Waya Ɗan Iya ya zaro a aljihu ya ce, "Za ka yi bayani ne ko in kira 'yan sanda?" Akanta ya ce, "Yi haƙuri yallaɓai, zan faɗa maka account Ahmad yake zuwa." Ɗan Iya ya ce, "To me yasa kake tura mishi? Hakan na nufin akwai naka kason kenan ya ware maka." Shiru ya yi, hakan ya tabbatar da gaskiya ne. Ɗan Iya ya ce, "Ka je an kore ka, kuma ka zauna da shirin za a iya neman ka nan gaba." Zai yi magana Ɗan Iya ya katse shi, dama already Dad ya sa an kulle account ɗin shi. A jikin shi sanyaye ya tafi. Misalin ƙarfe 11 Ahmad ya shigo. Tun daga waje ya fara ganin canji domin kowanne ya duƙufa yana aikinsa. Da tunani ya ƙarasa ofis ɗin, sai dai yana buɗewa ya ga Ɗan Iya zaune a kujera yana shan kofi. A fusace ya ce, "What? Me kake nufi?" Ɗan Iya ya ce, "Kai min a hankula, ba na son shouting, ko in kira maka security su kore ka." Ya ce, "Wai me ka ɗauki kanka ne? Ka tashi ka fita min a ofis ko in kira security su kore min kai." Murmushi Ɗan Iya ya yi tare da danna wani abu bai ya danna wani abu. Bayan minti 5 sai ga security. Kafin Ɗan Iya ya yi magana Ahmad ya ce, "Ku fitar min da shi daga ofis." Sunkuyar da kai suka yi, hakan ya ƙara ɓata wa Ahmad rai. Ya ce, "Ina magana da ku." Ɗan Iya ya ce, "Kar ka ɓata lokaci domin umarni kawai za su bi." Da mamaki Ahmad ya kalli security ɗin. Ɗan Iya ya ce, "Ka tafi, na kore ka a kamfanin nan har sai an gama bincike tukunna. Account ɗin da ake zuba kuɗi, so ka zauna da shirin police za su iya zuwa su kama ka." Zai yi magana Ɗan Iya ya ce, "Ku tafi da shi." Aka ja shi, security suka ja shi zuwa waje. Ran Ahmad ne ya ɓaci, waya ya ciro ya kira Ummi. Tana ɗagawa ya ce, "Ummi, ya kamata mu yi wani abun akan ɗan iskan yaron nan, sai yin abu yake yi gadan-gadan."
Ta ce, "Me ya faru?" Faɗa mata ya yi abin da ya faru. Ta ce, "Kar ka damu tunda akwai sauran kamfanin kuma ina nan Ina shirin yi mai abin da har ya mutu ba zai manta ba. Ya ce, "Ok." Misalin ƙarfe 12:30 Ilham ta kira ɗan iya, yana ɗagawa ta ce, "Yaya, ta ƙi cin abinci, sai kuka take yi tana ta kallon ƙofa, da ƙyar ma ta yarda ta zauna, wai za ta bi ka, sanda na kulle ƙofar na zare key ɗin." Ya ce, "Ok, gani nan zuwa." Kwashe wayoyin shi yayi tare da yi wa security gargaɗi akan kar su sake su ƙara barin Ahmad ya ƙara shiga kamfanin nan. Yana kaiwa gida direct ɗakin Ilham ya je ya yi sallama. Tana buɗewa Iman ta miƙe ta je ta rungume shi tana dukan shi a ƙirji tana kuka. Ya ce, "Yi haƙuri tsohuwa, gani na dawo." Kallon Ilham yayi ya ce, "Please ki haɗa mana luncheon, ki kula kar ki bari kowa ya zo gurin har sai an gama tukunna." Ta ce, "To." Jan hannun Iman ya yi zuwa ɗakinsu, yana shiga ya kulle, ya fara ƙoƙarin cire kayansa, ita ma ta fara. Ya kalle ta ya ce, "In wani ya ce ki cire kayan kar ki yarda, domin ba abu ne mai kyau ba, kuma kar ki ƙara yin abin da wani ya yi ba ni ba." Shiru ta yi tana kallon shi kamar tana jin su. Ganin tana matsa ƙafa ya sa shi ganewa fitsari ta ya kalle ta ya ce, "Daga yanzu in za ki yi fitsari ki shiga toilet." Ya ƙare maganar da jan kunnenta zuwa toilet. Suna shiga ya ce, "In za ki yi fitsari nan za ki dinga shiga, kin ji?" Wanka suka yi suka fito, daidai lokacin Ilham ta yi knocking. Sanda ya saka jallabiya ya saka wa Iman hijab ya buɗe tray ɗin abinci ya amsa ba tare da barin ta shiga ɗakin ba. Tana fita ya ajiye tray ya kalli Iman ya ce, "Komai na yi ki yi." Shimfiɗa sallaya ya yi tana bayan shi ya tada sallah domin dama suna da alwala. Suna idarwa ya jawo tray ɗin ya fara bata shi, ita ma tana bashi, yana bata har suka ƙoshi. Ummi ko yanzu wani plan take haɗawa wanda ta tabbatar Muslim sai ya kama shi dole ya yi abin da take so. Shi ko ɗan iya a cikin kwana 3 ya hana Ahmad shigowa wani kamfanin Iman. Ganin Iman ba ta cikin hayyacinta kuma Muslim yana fita ya bar ta ya sa Ahmad tunanin yi mata fyaɗe.